To bayan kun gama komai da komai, wannan bidiyo ne na wato waɗanda suka danganci tutorials kan yadda za ku buɗe account. Sai ku je kan wato my wallet account. Kun gane? Sai ku je kan my trading account ɗin nan, sai ku danna my trading account. Kun ga akwai live, akwai demo. So in sai mu amfani da demo, sai ku ce open demo account. So in ka zo wajen demo account, kamar yadda kuke gani a haka, zai yi research, zai buɗe zuwa ga wannan ainihin demo. Sai ku je choose MT4 demo 0. Kun gane? Sai nan ku bar shi a yanda yake. $100,000 ta yi mana yawa. Ku fara daga dala 5,000 ƙasa ƙasa. Sai ku ce open demo account. Kun gane? Sai ku danna open demo account. So now gashi na demo account ɗin ya buɗe. Akwai wani waje da aka rubuta trading account password. Kun gane? Da shi za mu yi amfani. Kun gane abin da ake nufi da trading account password? Shine trading account password ɗin da za ku yi amfani da shi. Sannan kuma akwai investor password, akwai fund password. To nan duk ba mu buƙatar waɗannan. Layi na farko shine za ka sa trading account number ɗin nan, shine za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani a haka. Amma na riga na ɓoye wato trading account password ɗina. Kun gane? To investors password ɗin shi ma na riga na ɓoye shi. A ƙasa wajen abubuwan da suka wannan da kuma fund da leverage ɗina, kun ga ban ɓoye shi ba, yana nan akan 500. So now na riga na yi copy ɗin wannan na saman nan, tunda na riga na yi copy ɗin shi, yanzu ne za ku ga amfanin MT4. Kun ga demo 0 server ɗin aka rubuta a nan wajen, ku duba shi da kyau. Za ku gashi da na taɓa muku, gashi nan me aka rubuta HF Market SB demo server. To kun gane? A nan wajen abin da za mu yi shine already ni gashi nan ina da ainihin MT4 ɗina. Kun gane? Ina da MT4 ɗina a nan wajajen. Za ka yi bar shi ɗan buɗe, network ne. So za mu zo wajen manage, sai mu zo adding, sai ku ce login existing account, sai mu sa HF demo. Kun gani? SV. Hot Forex na kenan. Mafi yawanci za ku ga server ɗinsu. Ok, SV yanzu zamu nema. Kun ga gashi nan HF Market SV demo server. Kun gan shi, gashi nan. Za mu yi amfani da wannan, sai mu pasting wannan code ɗin da muka ɗauka a nan wajajen kamar yadda kuke gani a haka. Yanzu wannan wajen trading password ɗina ne nake ƙoƙarin yi copy ɗin shi, wanda ku kuma ba ku iya ganin shi, wanda is very important. Na yi copy ɗin shi, zan zo in yi pasting ɗin shi a nan wajajen shi ma ɗin. Gashi nan na yi pasting ɗin shi, za mu jira ya buɗe. Yau successful. Kun ga demo account ɗinmu is opened. Ga suna nan ya bayyana, ga komai da komai ya bayyana insha Allah. So now za mu dawo nan wajajen. Sai na ce muku wannan shine. To yanzu wayanda suke cewa yanda za su buɗe MT4, to kun ga yanda ake buɗe MT4 ɗin kamar yadda kuke gani aka. Gashi na MT4 is opened. Sai ku dawo nan wajajen, sai ku dawo wajen plus sign ɗin, ku shiga forex, ku rinka tattaɓa duk waɗannan abubuwan da kuka ina tattaɓawa. Already na nuna muku yanzu yadda za ku buɗe MT4 ɗin ku, ba wani no more question. Sai waɗanda suke cikin VIP ɗina in ba su gane ba sai su ringa tattambaya na a wannan. So oil, stock, gold, kun gane? Zaw gold da sauransu, gold zero, forex ECN. Da wannan za mu yi amfani ECN ɗin nan, kun gane? ECN, sorry, duk waɗannan abubuwa idan kuka shigo ko ku shigo wajen wannan ECN ɗin nan, kun gane? ECN ɗin nan da su za ku ringa amfani. Kar ku buɗe na farkon nan da na muku bayani. ECN ɗin nan shine za ku yi amfani da shi. Ina fata an fahimta. Sai ku tattaɓa su. So now in kuna so ku tabbatar da abin da nake son faɗa muku, kun ga a nan wajajen ba GBP USD ba ne, za ku ga ba wajen trading ɗin ya alamar wajen trading ɗin a nan wajajen, alamar trading ɗin ta riga ta fita. Sai mu dawo nan wajajen mai ECN ɗin nan, shi za mu rinka taɓa. Za ku kamar yauwa kun ga Euro JPY, ƙarshe za ku ga B a ƙarshen wani duk wata pair za ku ga B. Ga kamar wannan, kun ga ina sawa za ku ga alamar trading ɗin ya bayyana. So wannan zan iya trading ɗin wannan pair ɗin. Ina fata an fahimta kamar yadda kuke gani a haka. So now kamar yadda muke gani, za mu je wajen akwai irin su gold da sauransu. Kun gane? Wannan shine ECN ɗin na alamar duk wani token. Ina fata an fahimta. To wannan shine irin su gold da duk sauransu da duk wani dai token da ya yankaci wannan abu, shine waɗannan abubuwa. So su ne waɗannan. Kuma insha Allah a gaba za mu bayani akan yadda za ku yi amfani da ainihin wato siya da saidawa na ainihin wato hot forex ne. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading. Bye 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 bye.